Da'awarka a garin Bauchi ta yi tasiri, jihar Bauchi tana cin albarkacin da'awarka. Wallahi tallahi za a samu jarabawa a garin Bauchi. In dai aka ce zalunci, zaluntar ka za a yi, kana kan gaskiya ne, kana kan gaskiya ne. Saboda mu ba za mu bar malami wanda ya karantar da mu aƙida, ya karantar da mu sunna, kuma mu ɗau waɗanda suke 'yan duniya ne, 'yan duniya ba. Don haka wannan ma'araka ɗin da ake ciki bainal haqqi wal batil, wallahi kai ne da nasara. In yau an kashe ka, wallahi kai nasara. Wannan saƙo ne gare ka, babban malamin musulunci, imamuna Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya taimaka, ya taimake ka kuma taimako mai girma mai yawa. A wannan hali da kake ciki ba komai ba ne wallahi, abu ne wanda ka saba karantar da mu shi. Shi yasa ayi malamai ke cewa al-ibtila'u, ita jarabawa, shi'arus salihina, wato alama ne na mutanen kirki, wa mirathun nubuwa, kuma gado ne na annabta. Amma kafin mu je nan, akaramakallahu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, akwai karatu da kai mana akan haƙuri da kuma dauriya akan cin jarabawa. To shi yasa nake so in alakanta wannan karatun da wasu baitoci na Abul Baqa'ir Randi, wanda yake fi Risa'il Andalus, Ritha'ul Andalus, yake cewa Abul Baqa yake cewa li kulli shay'in iza ma tamma nuqsanu fala yugharru bi dibil aishi insanu hiya al umuru kama shahatta duwalun man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu wa hazihi daru la tubqi ala ahadin wa la yadumu ala halin laha shanu. A ya ce li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanu, dukkan wani abin da ya cika ya kai makuransa, nuqsanu sai ya rage, sai ya rage, sai ya zamo babu shi. Allah madaukakin sarki shine kawai wanda zai dawwama ya tabbata. Sai ce fala yugharu bi dibil aishi insanu. To dan haka mutum kada ya yaudara da wani dama da ya samu na ɗan jin daɗin rayuwa, kada ya yaudara, saboda duk bayan daren daɗewa sai ya bar wannan, sai ya bar duniya, sai ya bar wannan jin daɗin da yake ciki. Sai ce hiyal umuru, ya ce kaga wa'innan al'amura kama shahattaha, kamar yadda kai kake ganin sa mai karatu, duwalin to caccanzawa suke. Shi sa ni ma nake cewa Dr. Idris, wa'innan abubuwan da kaga yana faruwa, wannan umur ko ayyam, hiyal ayyamu, wa'innan kwanakin na tsanani da kaga tun suna faruwa, duwalin to caccanzawa suke yi. Man sarrahu zamanun, duk wanda zamani ɗaya ya faranta masa rai, sa'atu azmanu, to za a samu zamana da yawa sun bakanta masa rai. Wata rana sai labari, wata rana sai labari zai wuce. Ai shi sa malamai suke cewa a shi'arul salihina, alama ne na mutanen kirki, wa mirathun nubuwa, kuma gado ne na annabta. Idan ka ɗau cikin halittun Allah, babu wanda ya kai annabawan nan daraja, ba wanda ya kai annabawa daraja da manzanni. To su ma Allah madaukakin sarki ai ya jarabce su a cikin da'awarsu, sun yi muqawama bainal haqqi wal batil, tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan hatta sa in ka ɗau manzon sallam a cikin ulul azmi, ba sadatu quraishin sun nemi kashe shi ba, hawalu ay yaqtuluhu, daga ƙarshe sai da yi bar garinsa dan ya gudu da addininsa da gaskiyansa. In ka ɗau Annabi Ibrahim, shi ma yayi muqawama da gaskiya da ƙarya, ya gudu ya bar garinsa. Ga Annabi Musa, shi ma ya tafi ya bar garinsa dan dai ya samu ya tsira da gaskiyansa da imaninsa. To haka annabawa da mutanen kirki. Shi yasa Imamu Shafi'i, shi abin da yake cewa, Muhammad bin Idris Shafi'i yake cewa in dai muƙawama ne tsakanin masu shugabanni azzalumai da kuma wanda yake ɗabbaka gaskiya, yake ƙoƙarin yaɗa gaskiya, ya ce to ba a saki. Su dama al'ada tun asali su shugabanni azzalumai, to ba a so ka ma tsaya tare da su don kada ka ƙarfafa masu akan zaluncin da suke. Shi yasa yake cewa innal muluka bala'un haisu ma hallu fala yakul laka fi abwabihim zillu ma za tu'ammilu min qaumin idza ghadibu jaru alayka wa in ardaitahum mallu wa in ardaitahum mallu fastaghni billahi an abwabihim karaman innal wuqufa ala abwabihim zillu. Imamu Shafi'i, Muhammadu Idris Shafi'i yake cewa innal muluka bala'un, lalle su shugabanni azzalimai bala'un, bala'i ne, haisu ma hallu, a duk inda suka sauka.
Bala'i ne suka jarabci mutane da bala'insu da tsananinsu. Sai ya ce fala yakul laka fi abwabihim zillu. Kai mutumin kirki mai son gaskiya, kada ya zamanto a ce kana da wajen zama, kana da inuwa a ƙofar gidan wa'innan azzaluman shugabanni din, kada ya kasance haka. Yace ma za tu amilu min qaumin idza ghadibu, me kake buri, me kake fita fata game da mutanen da idza ghadibu, idan suka yi fushi, jaru alaika, sai su azzalunce ka, su yi zalunci a kanka idan cikin kuskure ka bata masu rai, ko kuma ko ba masu ka masu komai ba, in dai sun yi fushi, jaru alaika, sai su cutar da kai, su yi zalunci a kanka. Wa in ardaitahum mallu, in kuma ka ce za ka faɗa masu abin da za su yarda da shi, maganar gaskiya, ka yi ƙoƙarin ɗora su a kan gaskiyan nan, mallu, sai su gundura da kai, su ji ka ishe su kawai, ba su son sama tare da kai, su kore ka, su ce ka nisance su saboda ba su son gaskiya. Sai ce fastagni billahi an abwabihim karaman, fastagni billahi, ka wadata da Allah, Allah ya isar maka, kada ka zamo mai kwaɗayi game da abin da ke hannun shugabanni azzalumai. Fastagni billahi an abwabihim, ka wadata da Allah, ka rabu da ƙofofin gidajensu, karaman, kana mai karamci da mutunta kanka. Yace innal wuqufa ala abwabihim dhillu, ya ce lalle zama a gida, a bakin ƙofar ko bakin gidan azzaluman shugabanni, zillu, kaskanci ne wannan, kaskanci ne wannan. To wannan da wannan zai zama to cewa zaka ga da yawa mutanen da suke mutanen kirki ne sun samu irin kansu cikin wannan halin. Yanzu kawai in muka ɗauko a cikin al'a'imma al'arba'a ɗin nan kawai, tunda kan Nu'man ibn Thabit al-Kufi, Imamu Abu Hanifa, in muka ɗauko Imamu Malik Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi al-Hamiri al-Madani, mu ɗauko na ukun su Imamu Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i al-Qurashi, na hudun su mu ɗauko Imamu Ahmad Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali. Daga duka wa'innan sun jarabawa ya same su a cikin da'awarsu, a cikin karantarwansu, sun wahala amma ba su saki ba, sun ja sun tsaya akan gaskiyar nan. To haka ita ce wasiyan da mu ɗalibai muke maka. Mun san kana kai, to kada wahala da tsangwama ta sa ka canza, don wallahi mun san ba za ka canza ba, muna da wannan yaƙinin ba za ka canza ba. Yanzu idan muka ɗau ɗaya daga cikin mutanen kirki wanda duk wani musulmi ya san cewa baccin Alƙur'ani babu littafi kamar Sahihul Bukhari, asahul kitab ko asahul kutubi ba'da alqur'an shine Sahihul Bukhari. To Imamul Bukhari sai da ya samu jarabawa wacce take da alaka da irin wannan jarabawan taka. Imamul Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari, wanda ya bar duniya hijira tana da shekara 256. Imamul Bukhari a garin Bukhara ya samu wannan jarabawan da wani shugaba wanda ake ce masa Khalid bin Ahmad Az-Zuhali, kamar yadda Imamu Khatibul Baghdadi ya kawo wannan kisar a cikin Tarihu Baghdad. Imamul Bukhari wannan shugaban, wannan khalifan ya aika masa cewa ya zo gida ya ringa karantar da 'ya'yansa littafin Sahihul Bukhari da littafin shi na Tarihul Islam. Imamul Bukhari bai yadda ba, sai ya ƙara aika masa cewa to yanzu yanda za a yi shine majalisinka ka keɓance shi ga 'ya'yana kaɗai, kada ka bar kowa ya yi tarayya da su wajen ɗaukan karatu, a karantar da su si kaɗai. Imam al-Bukhari ya ce haka ba zai yiwu ba, ai wannan ilimin baya halasta, bai dace a ce an kiyaye wasu mutane, an iyakance shi ga wasu mutane ba tare da kowa da kowa an bar shi dama ya zo ya karanta ba, saboda su lahira suke nema, yardan Allah suke nema, ba kwaɗayi wajen azzaluman shugabanni ba. Wallahi wannan shugaba Khalid bin Ahmad ya haɗa baki da muggan malaman wannan zamani suka tsangwami Imamul Bukhari, wallahi sai da ya bar garin Bukhara, sai da ya bar garin Bukhara yayi hijiran dole ya bar garin nan. Imamu Zahabi Abu Abdullah Imamu Zahabi ya kawo wannan maganar a cikin littafin shi na Siyaru a Alamin Nubala, ya kawo ta daga Ibnu Adi, shi kuma ya ce ɗaya daga cikin maruwaita wato maganganun Imamul Bukhari mai suna Abdullah Abdul Quddus ibn Abdul Jabbar As-Samarqandi yake cewa Imamul Bukhari yayi hijira ya bar garin Bukhara, ya dawo wani gari da ake ce masa Hartanku. Ya dawo garin nan saboda ƴan uwa, yana da ƴan uwa, ya zauna a wajen. Yace wata rana ya tashi ya ga Imamul Bukhari na sallah cikin dare, yana sallah yana addu'a. Imamul Bukhari yana addu'a yana cewa Allahumma innahu qad daqat alayya al-ardu bima rahubat Faqabidni ilaika fama tamma shahar hatta mata. Wallahi wannan Abdul Quddus ibn Abdul Jabbar yake cewa ya ji Imam Bukhari ya tashi cikin dare yana addu'a, yana addu'a cewa ya Ubangiji, lalle ni ƙasa ta mini kunci, duk yanda take da yalwan nan ta na kuntata, an kuntata ni, ya Ubangiji ka ɗauke ni in koma gare ka. Yace wallahi Imam Bukhari bai ƙara wata ɗaya ba sai ya bar duniya. Allah ya ɗauke, ya karɓi addu'an shi, ya bar duniya. To wannan abu ne wanda yake an saba da shi, an saba ganin sa, ba bako ba ne a wajen waɗanda suke karatu. Kawai mu abin da muke ƙara jin daɗi shine kana kan gaskiya ne, kana kan gaskiya ne. Saboda mu ba za mu bar malami wanda ya karantar da mu aƙida, ya karantar da mu sunna, kuma mu ɗau waɗanda suke 'yan duniya ne, 'yan duniya ba waɗanda duniyanci kawai suke neman duniya suke, ba za mu yadda da su ba. Don haka wannan ma'araka ɗin da ake ciki bainal haqqi wal batil, wallahi kai ne da nasara. In yau an kashe ka, wallahi kai nasara, saboda da'awarka tana nan illa ma sha Allah. Su kuma lokaci kaɗan zai wuce sun zamo ka'annahum lam yakhluqu aw lam yakunu, kamar ba halicce su ba, za su wuce, wasu za su zo. Sannan kuma muna ƙara faɗa cewa da'awarka a garin Bauchi ta yi tasiri. Jihar Bauchi tana cin albarkacin da'awarka ta hanyar ka gina ruhin al'umma, matasan garin Bauchi, ruhin su aƙida, dashi na aƙida da imani. Sannan ka gina tunaninsu wajen yadda za su gyara al'amarinsu na duniya, su tsayi da kansu, su gyara duniyarsu, su nisanci dukkan wani sharri da matsala. In ko ya zamanto cewa ta haka za a sakanka maka, to wallahi tallahi za a samu jarabawa a garin Bauchi. In dai aka ce zalunci, zaluntar ka za a yi, duk irin wannan alkhairan da ka zama ma garin nan, a ce a haka za a sakanka maka, za a samu jarabawa, wanda ba haka muke fata ba. Allah ya dora ka akan makiyarka, Allah ya baka daman cin wannan jarabawa, kuma insha Allah za ka yi nasara, ka ma yi nasara insha Allah. Allah ya fice mana da kai, ya kare mana darajanka da mutuncinka da kimarka a duk inda kuke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.